Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘yan uwa, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci, tare da fatan kun sha ruwa lafiya. To Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi, amin summa amin. Yau ma dai ga mu ɗauke da wani takaitaccen labari wanda Amira Adam ta rubuta, mai taken Mai Ƙosai a Bakin Kasko. Sallama take ta kwalawa kamar wacce take shirin ƙarar da kalmomin bakinta. Kasancewar kukan injin markaɗe ya karaɗe gidan ya sa ba su ji sallamarta ba. Tana zuwa cike da faɗa ta figo hijabin Uwani mai kunu tana faɗin, "Uwani, hawainiyarki ta kiyaye ramata. Na lura baƙin cikin naki bai tsaya kaina ba har da sana'ata. Kullum na aiko da markaɗe sai ki kankane, sai an yi miki sannan a yi mini. Salon ki sa ƙosai na ya riƙa cunkushewa." Da sauri Uwani ta katse ta da cewar, "A haye duniya Allah ya na dawo. Ni kin san idan ban damu da kasuwa ba ko sautu ba na bata. Ƙosan da kike na kwana 3 har wani abin a zuwa gani ne. Don Allah idan jari ne ya kasa gara ki tambaye ni ko na tausaya miki na baki sadaka." Kalaman Uwani na dira Mai Ƙosai ta ji kamar an watsa mata ruwan zafi saboda yadda ta ji haushin kalaman. A zuciye ta wurto botikin geron Uwani tana shirin zubarwa. Da sauri Uwani ta danne shi, ita ma ta juya za ta sori botikin waken Mai Ƙosai. Mai Ƙosai na ganin haka ta kwala Sahabi almajirin da ke kai mata markaɗe kira a guje ya ɗauke botikin ya fice da shi. Tana ba shi saƙon ya kai mata markaɗen wani wajen. Maman Mary na gama markaɗen kayan miya ta fara markaɗe geron Uwani mai kunu, sai dai har lokacin banda cacar baki babu abin da suke. Uwani irin jibga-jibgan matan nan ne, tana da ƙiba sosai amma ba ta da tsayi. Yarinya ce ƙarama da kaɗan ta girma Mai Ƙosai don kwata-kwata haihuwar ta biyu. Amma da yake ƙiba ta yi mata katutu sai ka ɗauka tana da shekaru, uwa uba ƙazanta ta samu matsuguni a jikinta don ko kusa da ita kika zauna ba za ki iya haɗiyar yawun kirki ba. Mai Ƙosai ta ci gaba da gaya mata maganganu marasa daɗi, ita ma Uwani tana mayarwa. Ganin wannan cacar bakin na ba wa Uwani wuya ga azumi yawun bakinta ya kafe, ya sa ta cakumo Mai Ƙosai da take yawo cikin hijabi tsalo-tsalo kamar robar wando. Ba ta yi wata wata ba ta tsoma fuskar Mai Ƙosai cikin ƙullun kunu tana ɗago da ita sai ga 'yan idanuwan Mai Ƙosai sun yi fiki-fiki. Mai Ƙosai ba ta gama warwarewa ba Uwani ta ɗaga hijabinta wanda banda ƙarni da wari babu abin da yake yi, ta sake ɗaga hannunta ta danna kan Mai Ƙosai cikin hammatarta. Babu abin da kake hangowa sai 'yan ƙafafuwan Mai Ƙosai wutsul-wutsul da suke wutsul-wutsul a cikin hijabi. Mai Ƙosai tun tana iya numfashi har ta fara fusgarsa da ƙyar, sai da Uwani ta ga dama don karan kanta sannan ta wurgar da Mai Ƙosai a gefe kamar kayan wanki. Wata gwauruwar ajiyar zuciya ta sauke aikuwa ta zuba a guje ta fice daga gidan saboda tsabar gudu tuni zanin Mai Ƙosai ya samu gurbi a rumfar ɗan Ali mai kifi. Bai samu gurbi a ko'ina ba sai cikin kaskon suyar kifinsa. Mai Ƙosai na zuwa gida ta yi warwas tana mayar da numfashi. Mama ce ta fara jero mata tambaya, nan take waɗanda suke wajen suka shiga ba da labarin abin da ya faru. Ganin halin tsokar mai sanin halin tsokanar Mai Ƙosai ya sa mama ba ta wani ɗauki mataki a kai ba. Gabanin magariba, Mai Ƙosai ce ta yi bangan-bangan a gaban kasko, an baza hijabi sai kai ya fara ɗaukan zafi saboda yadda kwastomomi suka cika mata wajen.
Domin kuwa sun yi dafifi a wajen ƙosan, kowa jira yake ta sallame shi. Mai ƙosai tana nan zaune sai ga Uwani ta shigo bagazar-bagazar, tana tafe tana tayar da ƙura kamar dawakan da suke filin su kuwa. Mai ƙosai na ganin ta ta shiru, bata tanka mata ba, amma ƙirjinta sai lugude yake, jikinta har rawa yake. Uwani waje ta samu ta zauna bazar a gefen kaskon. Duk wanda ya zo da ya ce a bashi ƙosai, sai Uwani ta karɓe kuɗin ta tambayi na nawa zai siya. Idan da canji ta buɗe kwanon da mai ƙosai take ajiye kuɗi ta bashi canji ta riƙe kuɗin. Duk naira da Uwani za ta karɓa kamar naman jikin mai ƙosai ake yanka. Zuciyarta ta ji tana bugawa don mai ƙosai yadda take jin jarin ƙosan abin sai wanda ya shiga zuciyarta ya gani. Kamar almara mutanen wajen sai gani suka yi mai ƙosai ta ba da kirif a cikin kullun ƙosai. Babban farin cikin da Allah ya sa ba cikin kaskon suyar ta faɗa ba. Salatin da yara suka yi ne janyo hankalin mama, da sauri ta ƙarasa tana ganin mai ƙosai a cikin ƙulli. Ƙulli ta yi tara-tara aka ciro ta. Bakinta sai motsi yake amma babu wanda zai ce ga abin da take faɗa. Ruwa aka riƙa kwara mata sannan aka samu ƙullun da yake jikinta duk ya fita. Mai ƙosai ta ɗago shanyayyin idanunta ta ce, "Ƙosai." Mama ta saki tsaki don ita taranta take ba ta wani ƙosai ba. Mama hankali ta ce, "Maryam, don Allah ki fitar da zancen ƙosan nan daga bakinki." Mai ƙosai dai ba ta cikin hayyacinta ta sake zura mama ido ta ce, "Wake." Wata maƙociyarsu da ke gefe ta ce, "Hajiya, anya yarinyar nan ba makare ne suka make ta ba kuwa? Kin san a cikin makaran ma akwai na bakin kasko. Allah ya sa dai ƙone musu ƙeyar ɗan auta ta yi maybe." Ƙanwar mai ƙosai da ke gefe ta karab ta ce, "Gaskiya maman Hanif, ki faɗa alheri ko ki shiru. Wasu makarai ana zaune ƙalau." Mama Hanif za ta yi magana suka ji mai ƙosai ta sake cewa, "Jarin ƙosai." Mama Hanif ta carar ta ce, "Kun ji magana ta ta fito. Ai kuwa idan su ɗan sallau ta sillewa kai, wallahi haka za su riƙa sille mata kai kamar bayan silba." Duk wannan bidirin da ake, Uwani na can bakin kasko ta yi shiru, lokaci-lokaci take kallon wajen su mai ƙosai ta yi mata sannu. Mai ƙosai na jin sannun Uwani za ta ce, "Kuɗin ƙosai na yana wajen kunu." Ita mai ƙosai ana ta ganin a madadin ta ce kuɗin ƙosai na wajen Uwani, gani take idan ta ce kunu za su gano. Ba su yi aune ba sai gani suka yi mai ƙosai ta tafi lu da alama wani suman ta sake yi. Nan take aka shiga kwara mata ruwa ta sake farfaɗowa, tana tashi ta sake ɗora idanunta akan Uwani da take yunƙurin tashi don tafiya gida. Mai ƙosai ta tattakura ta kurma wani uban ihu ta ce, "Wayyo ƙosai." Mama Hanif da lamarin ya fara bata tsoro ta ce, "Hajiya, ni bari na zo na wuce." Mai ƙosai ta buga tsalle ta cakuma hannunta ta ce, "Kuɗin ƙosai yana hannun kunu." Tuni Mama Hanif ta fara maƙyarƙyata ta fara sakin fitsari kamar an yi mata gorinsa. Uwani ta juya ta ce, "Hajiya, Allah ya sauƙe, ni bari na wuce." Mai ƙosai ta yi wani irin ƙaraji irin wanda jarumai suke yi a filin yaƙi, musamman idan suna yin yaƙin bisa gaskiyarsu, sai kawai ta zura a guje tana faɗin, "Kunu, babu inda za ka je, wayyo kunu zai gudu da jarin ƙosai." Mama Hanif tuni ta cika wandonta da iska, haka sauran yaran da suka zo siyan ƙosai. Yadda mai ƙosai ta tafi da gudu sai ka rantse idan ta fuskanci Uwani za ta iya tsinana abin arziki. Tana zuwa gaban Uwani sai ta fashe da kuka tana tsalle tana cewa, "Wayyo tsatsaman kunu zai gudu." Uwani ta fahimci duk inda maganar mai ƙosai ta nufa, don haka suna haɗa ido ta gasa mata harara. Mai ƙosai ta saki kukan kura ta buga tsalle ta fara kaiwa Uwani duka cikin sauri tana faɗin, "Uwani kunu, Uwani tsatsama." Bata rufe baki ba Uwani ta sake fusgo mai ƙosai ta sake tura ta maternity. Wannan karan sai da mai ƙosai ta suma sannan ta ciro ta ta wurgar a gefe, babu numfashi kamar kayan wanki.
Lokacin da mai ƙosai ta farfaɗo, sai kawai ta tsinci kanta a ɗakin mama. Suna da ido mama ta ce, "Sannu Maryam, ya jikin?" "Mama, don Allah wasiya zan bayar." Mai ƙosai ta fara maganar awalci. Mama ta jinjina kai ta ce, "Haba Maryam, daga wannan ɗan abin sai barin wasiya? A sanarwa da mahukuntan ƙasar nan su saka doka kar wanda ya sake noman wake, ballantana a mayar da shi ƙosai." Mai ƙosai ta yi far da idanu kamar wacce ta warke daga makanta, sannan ta ci gaba da cewa, "Wallahi idan na samu sarari a aljanna, billahi lazi haramiyar uwani ta sha kunu da ƙosan aljanna." Mai ƙosai, wannan sumbatin dai duk matsar maternity ɗin da kika shiga ne. Duka duka ‘yan uwa, a nan wannan gajeren labari ya zo ƙarshe. Bisalam, kwana lafiya.